Akan letter fatawar da aka yi wa mutanen Andalus da na ce muku Fatawa of Oran ko kuma Oran Fatwa, Oran ɗin Oran. Ina ba da shawari ku shiga online ku duba, akwai fassarar wasiƙar, ana samunta da Faransanci, ana samu da Larabci, ana samu da me? Da Turanci. Mafiya yawa suna jin Turanci, wasu ɗaliban ilimi na jin Larabci. Mu ga fatawar da shi a Sheikh Ahmad bin Abi Jimu'a ya musu. Ana gaya musu mai lokacin Moriscos, saboda ɓatanci sai ce musu Moriscos. Wanda yake bayyana mana duk abin da zai sa a yi raunin addini na rayuwa gaba ɗaya har 'ya'ya da jikoki su zo su samu wannan, yana da hatsari. Gara ƙaura daga wurin da mutum yake, yana da matuƙar muhimmanci gara a ƙaura. Shi yasa magabatanmu da dama wasu akwai lokacin da aka hana addini, ko a Najeriya lokacin mulkin mallaka, akwai da dama da zuriyarsu dalilin komawansu Makka kenan. Da damansu shine dalilin komawa. Aka yi ta fita ana ta tafiya. To a ka'ida, alhamdulillah, yanzu a Najeriya akwai freedom na me? Na addini, kuma kundin tsarin mulki ya tabbatar da wannan. Kuma wannan yana da matuƙar muhimmanci a ci gaba da tabbatar da freedom na addini, kowa ya addininsa, kuma mu zo muna tolerating juna, muna haƙuri da juna. Direbanka ne, masinjanka ne, yana musulmi kai kana Krista, ko yana Krista kana musulmi, ko yana da addini ba ka da shi, a haƙura da juna, a ba wa juna dama su yi ibada a lokacin yin ibadarsu. Baya ga haka, a ba wa kowa dama ya karantar da addininsa, ba tsangwama, ba bakar magana, babu zagi. In aka yi, jama'a za su ga me suke da fahimta a kai su yi aiki. Kuma addinin na Allah ne. In wani bai fahimce ka ba, kada ka ɗauki gaba da ƙiyayya da shi. In ka riƙe addinin ka gaskiya ne, to ci gaba da masa addu'a, akwai lokacin da Allah zai sa ya fahimce ka. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya.